Magance mana, Allah ka magance mana dukkanin wasu fitintunu da suke damun mu a ƙasar nan. Allah ka yi mana magani. Kashe-kashen da ake a ƙasa, ake a ƙasashe irin Zamfara da Sokoto da Katsina da daga can garin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana magani, ya kawo ƙarshen sa. Masu yi, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka watsa su, ka tarwatsa su, ka aika musu da bala'i da musiba. Allah kai ka ce da a kashe ran mumini ɗaya gara a rushe ɗakin ka da Ka'aba. To ya Allah, ana zubar da jinin muminai ba tare da sun ji sun gani ba. Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki. Allah, abinci yana gagarar al'ummar musulmi a ƙasar nan ta Najeriya. Allah kai musu magani, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Mun yi tawasuli, mun yi kamun kafa zuwa gare ka ya Allah da masoyin nan naka, shugaba farin jakada sallallahu alaihi wa sallama. Allah, duk masu hannu a cikin wannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah ya Ubangiji ka tura musu da bala'i da musiba da addu'ar manzon Allah da yayi, wanda yake cewa dukkanin wanda ya tsananta wa 'yan al'umma ta, Allah ka tsananta masa. Muna addu'a da addu'ar manzon Allah, Allah ka tsananta wa dukkanin wanda ya tsananta wa 'yan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa da tsadar rayuwa da wahalhalu, Allah ka kawo mana sauƙin sa baki ɗaya. Allah ka yi mana jagora a cikin sha'anoninmu, rayuwarmu Allah ka yi mana albarka, ka ba mu ilimi mai amfani, ka raba mu da dukkanin ilimin da ba shi da amfani ya Allah. Ga mu da sauran ɗalibai da muka kwana muna karatu ya Allah, mun yi tawasuli da wannan kwanan karatun ya Allah ka biya mana bukatunmu. Wanda suke da jarrabawa, Allah ya Ubangiji ka buɗa musu ƙwaƙwalansu, ka ba su sa'ar jarrabawa. Wanda suke makarantar firamare da sakandare da har zuwa sama, Allah ka yassare musu, ka buɗa musu ɗawainiyar rayuwar, ka buɗa mana ƙwaƙwalanmu baki ɗaya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ka haskaka mana da hasken karatun haihuwar manzon Allah, ka haskaka mana ƙwaƙwalanmu da hasken karatun haihuwar manzon Allah, ka haskaka mana zuciyarmu ya Allah da hasken haihuwar manzon Allah, ka haskaka mana zuciyarmu da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai ‘yan uwa wanda suke can garin Nijar, wanda tun daga garin Nijar suna tare da mu har aka yi maulidin nan aka gama, suka ce mu sa su cikin addu'a na wannan zama. Su ma muna yin tawasuli da wannan ibada, wannan sha'ani da muka gabatar. Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ‘yan uwa a nan kusa wanda suke cikin gari sun so zuwa wannan majalisi, Allah bai nufa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba su ladan niyya. Akwai ‘yan uwa daga gurare daban-daban daban-daban wanda zukatansu suna gurin nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato sanya mu a cikin ladan. Kamar waccan shekarar kaga Malam Halifa baya nan muka yi maulidi. Waccan shekarar ma shekara biyu, amma bana gashi Allah ya sa yana nan muka yi maulidi. Da shi aka gama dukkanin wani sha'anoni tun daga ɗauko mambari da haɗa mambari har zuwa wannan lokaci Malam Halifa yana tare da mu. Ga Malam Sadi shi ma, ga Malam Usman, ga Malam Rabi'u, duka suna nan kowanne da irin ƙoƙarin da ya bayar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka ma rayuwarmu da albarka, ya saka wa rayuwarmu da albarka, ya yi wa rayuwarmu albarka. Dukkaninmu ya raba mu da iyayenmu lafiya, ya ba mu ikon kyautata musu, ya hana mu ikon saba musu. Kowa a cikin harkar nemansa Allah ka sa albarka, Allah ka sa albarka a cikin hanyoyin nema. Allah ka buɗa iyayenmu, Allah ka buɗa musu, ka yi musu arziki duniya da lahira, ka rufa musu asiri duniya da lahira, ka kiyashe su taɓewa a nan duniya da lahira. Allah ya Ubangiji, mata iyayenmu da suke kan gwiwoyinsu, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. Allah ya Ubangiji, ‘yan mata da ba su da abokan aure, Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ka aurar da su zuwa gida na arziki na albarka. Allah, samari da ba su da halin yin aure ka yassare musu, ka ba su ‘yan mata na gari, ka ba su mata na gari, ka haɗa su da abokan arzikinsu ya Allah. Ya Ubangiji, muna roƙonka dukkanin makarantar nan kai mata albarka, ka yauƙaƙa ta, ka ɗaukaka ta, tun daga ɓangaren karatun zaure da ake gabatarwa, su ma wanda suke karatun zauren sun samu halarta gurin maulidin nan gaba ɗaya da su aka yi, sannan har izuwa ɓangaren yamma, har izuwa ɓangaren dare. Allah ka sa albarka a ciki, Allah ka sa albarka a ciki. Da sauran waɗanda sunansu ma ba zai faɗi ba, irin su Safiyanu, irin su Abulkairu, irin su Sabi'u, irin su wannan ga sunan dai wanda sunan ma wani ba zai faɗi ba, tun ɗan Fulani ko Da su ake ta faɗi tashi tun jiya har izuwa yanzu da aka kammala wannan taro. Allah kai mana albarka. Akwai wanda suka yi ta aiko da abinci cikin dare da cincin da mutifayin da sauransu. Kai, ina jin har yanzu a aljihuna ma akwai ko gashi nan, duk ire-iren wanda suka yi ta aikowa ne. Allah kai musu albarka, ka biya musu bukatunsu duniya da lahira. Yanda suka ciyar da mu, suka shayar da mu a manzon Allah, Allah ka shayar da su ma'ul kausari. Yanda suka ciyar da mu, Allah ka ciyar da su abincin aljanna. Yanda suka haskaka mu, wanda suka haskaka gurin nan, Allah ka haskaka su da hasken aljanna, ka haskaka kabarin su alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haka, dukkanin wani mai buƙatar da yake da ita, mu gabatar da buƙatar addu'a, kowa minti 2 kafin mu cika da addu'a.
Wannan zai ɗauko takalmi ya saka.
Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Makota da muka kwana muna takura musu, muna ba su haƙuri, su yafe mana, su yafe mu. Allah ka haɗa mu a cikin ladan karatun da muka yi baki ɗayan mu, tun daga kusa da nesa. Duk wanda muka ɓatawa ba tare da haƙƙinsa ba, ba tare da daɗin ransa ba, muna neman afuwa da yafiya. Allah ka yafe mana baki ɗaya. Dukkanin wani wanda ya mana wani abu, mun sani ko ba mu sani ba, balle babu wani wanda ya mana, muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya haɗa mu a cikin ladan soyayyar manzon Allah, ya haɗa mu a cikin ladan karatun manzon Allah, ya haɗa mu a cikin sha'anin manzon Allah gaba ɗaya, da maƙota na kusa da na nesa, dukkanin wanda sauti yake zuwa kunnuwansu, muna tawassali da wannan sha'ani na maulidi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai ladan kabarorin mu baki ɗaya alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Bari mana.
Sai kuma.